Gidan Yari, Babi na 62. Bismillahirrahmanirrahim. Duk irin abubuwan nan suka taru suka saka gaba mai tsanani da rashin fahimta tsakanin ɗan da uban. Amma da yake buwayi gagara misali ya kai wa kukansa, ya duƙa ya zubar da komai nasa, ya kasance babu wani abu a tsakaninsa da Allahnsa wanda bai fito ya faɗa ba. Ya yi kukan jin kunyar Ubangijinsa da irin abubuwan da ya aikata, ya nema wa 'yarsa da matarsa gafara, ya kuma roƙi da ya tausasa zuciyar ɗansa tilo, ya kasance ko da shi ɗaya zai wanki gawarsa ya yi sa yana mai bi a hankali, yana yi masa shimfiɗar kabari mai ma'ana. Sai ga shi sarkin sarakuna, mai mulkin da ba algush, wanda za ka roƙa ya ba ka, in ka kuma roƙa ya ƙara maka, ya ta ba ka ba tare da ya goranta maka ba, wanda za ka yi wa laifi mai tsanani idan ka tuba ya karɓi tubanka, har ma ya ɗaukaka ka. Mai Annabi Abban Fati ya nuna masa ranar da ɗansa na cikinsa ya nemi da ya dawo kusa da shi, ba ma a ya mutu ba, ba shi da bakin magana, ba shi da abin mamaki. Burinsa ya kaɗaice ya kai sujuda, idan goshinsa a ƙasa yakan ji kansa sakayau ne, yana jin sa a cikin nishaɗi, kasancewa faɗar Allah. Zai je ya tsaftace wajen sallarsa, ya ƙara saka turare ya kai goshinsa ƙasa ya yi wa Allah kirari, ya yabi manzanninsa da sahabbansa. Zai zubar da hawayen farin ciki kafin ya tattara ya ƙaura kusa da shi. Cikin muryar farin ciki ya ce, "Abdallah, alhamdulillahi." Abdul kansa da ke jin daɗi har ransa ya ce, "Abi, zan so ka zauna cikin gidana kusa da mu duka. Abi, zan so matana su yi zumunci da soyayyar junansu. Zan so su zauna da ni da zuciya ɗaya. Abi, ba sa faɗa, ba sa gaba, sai dai ba sa shiga harkar juna, kuma ɗaya ba ta damu da halin da 'yar uwarta ke ciki ba." Shiru Abi ya yi tun da ya ce ya koma cikin gidansa da zama da ta faɗo masa a rai. Da gaske ya huce har ma zai yarda ya zauna tare da matansa bayan ya afka wa 'yarsa ta cikinsa? Abdul ne ya katse masa tunaninsa ta hanyar faɗin, "Yanzu ita ƙauriyata da ke cikin wannan yanayin, idan aka yi katarin tana da wani buƙatar ni kuwa ba na nan, sai dai ta yi haƙuri. An ce ba a son mai ciki ta nemi abu ta rasa. Idan ma haihuwa ta kama ta ba na nan yaya za a yi kenan? Ko hali na rashin lafiya?" Wani murmushin ya saki a fili ya ce, "Iye, zan zama Papi, ita maman Malam ɗin." Shiru Abdul ya yi sai kuma ya ji wani yanayi mai shige da kunya ya kama shi. A hankali ya kashe kiran yana sosa bayan ƙeyarsa yana murmushi. Saƙo ne ya shigo masa mai tsayi. Buɗewa ya yi ya karanta kamar haka: Kai za ka zama jajirtaccen namiji a cikin gidanka Abdul. Kai za ka haɗa kan matanka sannan ka yi ta addu'a. Zan dawo cikin gari kusa da kai amma ba zan zauna da tsufana da komai a cikin gidanka ba. A'a, ba zan saka wa yara ido ba. Zan dai kama wani gidan da ya fi kusa da kai. Sannan ka sani, ba zan lamunce su ɗora wa ɗana ɗaya tilo hawan jini ba. Ko ma waye zan ɗauki tsatstsauran mataki a kansa ehe. Murmushi Abdul ya saki, sai kuma ya rubuta, "Har da ƙauriyata Abi?" Murmushin shi ma ya yi ya ce, "Eh, har da maman Malam. Kai ko da kai da kanka ne." Jinsa yake cikin nishaɗi. Ƙarshe dai hirar haka ta ƙare ya ɗauki huɗubar Abbansa, cewa ya yi musu jan ido idan suka ƙi shirya kansu. Zaman kishi ai ba hauka ba ne, kuma aure sunnar ma'aiki ce. Hafsat da ke gidansu yau ta yi matuƙar mamakin irin yadda mamanta ta rinƙa nan-nan da ita. Ba ta gama mamakin ba aka shigo da kayan kwaɗayi, wai Malam ya ce a kawo wa mamansa. Ai kuwa ta hau tanɗe-tanɗe tana murna, don kuwa azumi tun a wajen likita ya fice, domin sai da ta cika cikinta da ruwa kafin a yi mata aikin. Da farko ta so ƙiyawa, Abdallah ya ce shi ai dama ba da izininsa ta ɗauki azumi ba. Ita dai ba ta ce da su ga abin da ta ƙunso ba, kuma ba ta fahimci sun fahimci hakan ba, sai ta ɗauka don ta jima ba su haɗu ba ne ya saka su yin nan-nan da ita. Halayen matan mahaifinta na nan yadda suke. Amarya ce ta yi yaji wai Malam ya kwashe kayan abinci kaf da dukiyarsa ya aika wa 'yarsa sai ka ce ita ɗaya ya mallaka, wai gara bayan mijinta ya ce ya hutashe shi. Amma ya cika motoci aka kai wa maman Malam abin da bai taɓa yi wa wata 'yar ba don rashin adalci irin nasa, bayan Malam ɗin bai yi wa mamansa kayan ɗaki ba. Wannan ɗin ma fin ƙarfin Abdallah ya yi. Ita dai sha'aninta ta wuni yi, hankali kwance, nan ƙafarta ta miƙe jikinta ma haka, ta samu ta samu walwala sosai, domin kaɗaici mugun ciwo ne. Sai yamma Abdallah ya je ɗaukar ta, nan ya shiga ya gaishe da su Mama cikin jin kunya da girmamawa, kafin suke miƙewa su fice. Sai da ya yi yawo da ita a garin Niamey har kiraye-kirayen sallar magariba ya fara, kafin ya dakata wani waje su gabatar da sallah baki ɗayansu, domin nesa suke da gida.
Sai bayan sun gama ya ɗauki hanyar gidansu. Yana tafe yana yi mata hira cikin natsuwa da burgewa. Suna cikin nishaɗi har suka ƙarasa gidansu. Yanzun ma fitowa ya buɗe mata sannan ya kamo hannunta ta sauka daga motar. Rufewa ya yi yana riƙe da hannunta ya nufi ɓangaren Na'ima da ita. Ja ta yi da sauri ta tsaya tana kallon sa. Juyowa ya yi shi ma yana mai jin ɗarɗar, don bai san yadda zai iya tanƙwasa kansa gaban Maman Malam ba. Kallon ta ya yi cikin ido ya ce, "Ya dai?" Hafsa ta kalle shi da kyau sannan ta kalli inda zai kai ta. A hankali ta ce, "Nan ba ɓangarena ba ne ba fa." Abdul ya lumshe idanuwansa shi ma cikin natsuwar ya ce, "Eh na sani, za mu je ne mu yi zumunci sannan kin ga ba ta san fitar mu ba." Hafsa ta ƙara kallonsa da kyau kafin ta ce, "Amma ai sai ka faɗa mata ko? Sannan ai za mu haɗu ɓangaren ka ba sai mu yi zumuncin ba?" Tana maganar tana ƙoƙarin haɗiye sauran ne sakamakon wani irin yadda fuskarsa ta fara haɗewa, tana haɗe tamkar kashin safe. Take ya yi wa fuskarsa abin da bai taɓa yi ba. Bai ba ta amsar maganarta ba ya ƙara jan hannunta suka je ƙofar falon Na'ima. Ja ya tsaya ya danne abin da zai shaida mata da baƙo ɓangarenta. Na'ima da ke zaune tana jiran lokacin zuwa ɓangarensa ya yi ta sha kwalliyarta daidai misali, ta miƙe cike da mamakin waye ya zo gidanta a irin wannan lokacin. 'Yan aiki dai ba shiga wajensu suke a irin wannan lokacin ba. Mijinta kuwa bai taɓa zuwa ɓangarenta ba balle ta kawo shi a tunanin ko shi ne a wannan yanayin mamakin ta je ta buɗe ƙofar. Sai dai mamakin ganinsa tsaye ne ya kashe ta. Murmushin da bata shirya yi ba ne ya kubce mata saman fuskarta, ganinsa tsaye. Sai dai ganin hannunsa riƙe da na mace a hankali murmushin nata ya rinƙa ragewa har ya ɓace fuskarta ta kasance babu yabo babu fallasa a lokacin da ta ga wacce ke tare da shi ɗin. Ganin ta yi bake-bake a bakin ƙofar ya saka shi cikin yanayin laushi ya ce, "Hajiya mun zo ziyara ne ko mu juya wannan tsare hanya haka?" Na'ima ta kalle shi da kyau, ta kuma kallon Hafsat. Ja ta yi gefe wanda ba haka ya dace ta yi ba a matsayin wacce aka zo gidanta. Sai da suka shiga sannan ta bi bayansu, jikinta du a mace. Tana jin sa yana waya da mai kula da harkar girkin gidan. Zama suka yi su duka, ba wacce ta gaishe da 'yar uwarta. Shi kuma bai damu ba ya dai shiga jan kowacce da hira. Cikin hikima yake sako ɗaya cikin hirar ɗaya a haka har aka gabatar musu da abinci suka ci a nan ɓangaren nata. Sai da dare ya ƙara tsalawa Hafsat ta miƙe. Ɗan murmushin iya leɓe ta sakar musu kafin ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Na'ima ta kalle ta ita ma murmushin ta sakar mata, ta amsa da asuba ta gari. Abdul ya miƙe ya kwashe wa Na'ima ido ya ce, "Ina zuwa." Fita ya bi bayan Hafsat ya raka ta har ƙofar ɗakinta. Ganin za ta shige ba ta ko kalle shi ba ya saka shi riƙo hannunta da yanayin shagwaɓa irin ta maza ya ce, "Ko ɗan kiss ɗin nan babu madam?" Hafsat ta juyo da idanuwanta da suka cika da ƙwalla ta jin haushinsa ta sauke su a kan fuskarsa. Haka kawai sai ta fashe da kuka ta janye hannunta ta shige ɓangarenta. Ita fa kawai ya wulaƙanta ta. Don me zai fara kai ta bayan ita ba ta taɓa takowa inda take ba? Me take taƙama da shi da ita ba ta da shi? Kallon raini da wulaƙanci. Don me zai wani kwashe ta ya kai ta ɓangaren macen da bata damu da ita ba? Abdul da ke tsaye ya daburce, sai ɗora hannunsa yake yana shafa kansa, tamkar ya faɗa ɗakin ya duƙa ya ba ta haƙuri, sai dai ina, haɗewar kansu ya fi masa komai, ya fi masa fushinsu su duka. Juyawa ya ransa a jagule ya koma ɓangarensa, yana zuwa ya tarar da Na'ima ta zo. Tana ganinsa ta taɓe baki a fili ta ce, "An bi matar so kenan." Na'ima ba ta san dawan garin ba da ba ta yarda ta yi furucin ba, ba ta san a kan tsani yake ba, ba ta san ƙiris yake jira ya fashe ba, ba ta san ta taɓo tsuliyar dodo ba. Sai da ya buɗe baki bayan ya ja ya toge ya dafe tsatsonsa da hannunsa na hagu, ya nuno ta da manuniyar hannunsa na dama ya ƙanƙance idanuwansa ya ce, "Wato ga sakarai wawa marar hankali ga ɗan iska nan ya dawo. Ga ɗanki da kika tsana bara ki sauke masa kwandon rashin mutunci. Wato ga shegen nan ya dawo. To Na'ima sai ki miƙe ki ciro wayar jikin bangon ɗakinki ki lakaɗa min dukan na jaki kin ji? Au girmama kin da nake yi na ɗauke ta na kai ta ɓangaren ki don ku yi zumunci ne laifina ko me? Shin ku dukanku marainanku ne ni? To bara ku ji baki ɗayanku. Billahillazi ƙarya kuke ni ba sakarin namiji ba ne. Ko ku haɗe kanku ko na ɗauko rigar rashin mutunci na yafa na yarfa muku kalar nawa takun sai a zauna a ma'auni idan naku ya fi rinjaye zan saduda kan muradina ba abin da ba zan iya yi ba. Muradina a wajenku shi ne Ku haɗe kanku ku yi zumunci. Abdul-Jabbar nake haihuwar Minna girman Makka, ni da ku shege ka fasa. Yana gama faɗa ya ja tsaki ya juya don komawa ɓangaren Hafsar, domin ya ga alamun idan har ya yi sanya za su mayar da shi wani sauna ne, zancen ya tafi a shashance. Yana zuwa turawa ya yi ya shiga uwarɗakanta ba tare da ya nemi izini ko wani lako-lako ba. A lokacin Hafsat na tsaye gaban gadonta zindir haihuwar mamanta, tana shafa jikinta da man zafi ko za ta ji damar ciwon da yake mata, domin ita cikinta bai zo mata da wani ciwace-ciwace ba, sai dai taunar jiki da abubuwan da ba za a rasa ba. Turus ya yi yana kallon bayanta da ta baiwa ƙofa. Duƙawar da ta yi don lakato man ta kuma bin jikinta da shi ne ya kusan ɗauke numfashinsa. Da sauri ya rintse idanuwansa, sai dai yana rintsewar ya ji idanuwan sun kuma buɗewa, suna ƙara ruruwa kan abincinsu. Shi da ya shigo da niyyar yi mata wankin babban bargo, sai kawai ya ji ta shiga bulale shi da tsumagiyar dukan raƙumi. A hankali ya taka ya ƙarasa bayanta, rungume ta yi a jikinsa tare da lumshe idanuwansa. Ta so tsorata don ba ta ji shigowarsa ba, ta raja'a abin da ke gabanta, sai dai jin ƙamshin jikinsa ya saka ta sauke ajiyar zuciya. Ta lumshe nata idanuwan ita ma tana jin yadda yake bin jikinta da shafa cikin natsuwa, yana jan numfashi. A hankali ya ɗora hannunsa a ƙugunta, fankameme da shi kafin ya shafa ƙasan mararta. Murya can ƙasa tamkar ba muryar da ya gama kirta faɗa da ita ba ya ce, "Cikinki a shafe yake sosai, a haka akwai ajiyata na wata 4. Ki rinƙa cin abinci ƙauriyata, kar ki haifa min yaro da tamowa." Hafsat ta saki murmushi tana jin wai yaro da tamowa. Ita kanta mamakin cikinta take a haka wai da mutum a ciki. A hankali ya kuma shafo ta ya ce, "Na kai ki ɓangaren Na'ima a farko ne don tana matata ta farko kafin ke. Ita ce uwar gidana, ke kuwa amaryata. Ina so ki girmama ta, ita ma ta girmama mana ke. Ban fi son wata fiye da wata a cikinku ba. Dukanku zaɓina ne. Hafsat ba na kowa ba. Don Allah ku taimake ni ku haɗa kanku ku yi zumunci tsakaninku. Hakan zai haifar min da kwanciyar hankali har ma na samu ƙarfin gwiwar fita nema cikin natsuwa." Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta juyo jikinta na ɗan rawa-rawa ta kama leɓensa na ƙasa, ta shiga tsotsa idanuwanta a lumshe. Ya fi ta haukacewa. Jin zai zarme ya saka ta dakatar da shi, a hankali ta raɗa masa a kunnensa cewa, "Yau ranar antina ne." Sakinta ya shi ma yana janyo numfashinsa ya sauke mata manyan idanuwansa da suka canza kala yana kallon ta. Murmushi ta yi ta manna masa kiss a kuncinsa. A hankali ta furta, "I love you." Hannunsa ya ƙara miƙowa don ya damƙo ta, ta saki ƙaramar dariya, ta zille da sauri-sauri gudu-gudu da gayya ta afka bayin ɗakinta tana juya jikinta, wanda hakan ya saka shi yin saƙalau da baki ya bi ta da kallo. Sai da ta ɓace wa ganinsa sannan ya saki murmushi ya ce, "'Yar malam ba kya jin magana wallahi." Juyawa ya fice a ɗakin.